Kai jama'a, ku fito, lokacin sallah yayi, ku fito, annabi ya kira sallah. To ya babu mai sauran zama. Ajibu lillahi walin rasuli. Da zarar Allah da annabi sun ce wane, to komai ya haramta sai wannan aikin. Sai ya fito ya ce fajita ma'ana ila rasulillahi. Kaf ɗin mutanen da muka to tare da manzon Allah sai muka tattara a gaban manzon Allah. Faqal, sai annabi ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayya an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu. Ba wani annabin da Allah ya aiko face sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya shiryar da mutanensa wani abu da zai zama alheri a gare su wanda ba su san shi ba, lallai sai ya gaya musu cewa su san wannan abu. Wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu lahu, sai ya tsoratar da su duk wani hadari da yake tinkarar su. Wa inna ummatukum hazihi, to ku saurara, wannan al'ummar ta inji manzon Allah, ju'ila aqibatuha fi awwaliha, an sanya ƙarshenta yana cikin kallon farkonta. Arzikin ƙarshe yana cikin farkonta. Da haka mutanen ƙarshe da za su zo, in suna so su amfana, sai sun waiwayo sun kalle ku, ku sahabban da kuke na farkon. To yanzu sai waɗanda suka zo a gaban ku sai sun waiwayo suna kallon ku, sai sun kalle ku. Wasa yusibu akhiraha bala'an aw bala'un wa umurun tunkirunaha. Na ƙarshen za su zo, wallahi bala'i zai dinga sauka a kansu da munanan lamura, sai kun dinga mamakin wannan abu. Dama haka zai iya faruwa a rayuwa. Mutanen da ba sa iya ganin fuskar mace, in mutum ya ga fuskar mace ta buɗe ba da mayafi ba, sai kwan 40 yana istighfari a cikinsu. Kwan 40 yana istighfari ya ga fuskar mace. To mu kwafa na yanzu karkace komai. To irin wayannan mutanen in ana so a ga daidai, annabi sai an koma ana kallon ku. Amma bala'in da zai zo wannan al'ummar, kaji mutum ba ma wai kallon fuskar ake ba, ɓannan da ake Allah ya yawa da ita. Babu gidan da babu wannan ɓannan, sai dai babu waya a cikin gidan. Babu, sai dai babu waya, sai dai ba za ka duba waya ba, kana dubawa sai kaga abin da ba daidan ba. Gashi ne a cikin gidan na ko ina an dole sai an halakar da ku. Yasa Shehu Ahmad Tijjani yake cewa wallahi a wannan zamanin kogin zunubi da saban Allah ne ke tashi. Zai wahala a ne samu mutumin da ba zai iya saba Allah ba a rana.